Assalamu alaikum masu sauraron mu. Mallakin Waye kashi na 24. A hankali ta soma buɗe idon ta da suka mata nauyi, tana mai dafa kanta gami da jujjuya shi. Ta yunkura za ta tashi, sai ta ji wani irin zafi, ƙafarta kamar za ta ɓalle. Komawa ta yi take, komai ya soma da mata a kwakwalwarta. Jan ubancan, wato Ahija fyaɗe mata. Wani wawan ihu ta saki wanda ya sa Ahija fitowa daga banɗaki babu shiri. Ganin shi ba kaya a gaban ta yasa ta sake rantsa idonta, tana ihu tana bige-bige. Da sauri ya sari tawul ya ɗaura kafin ya ƙaraso inda Aziza ke kwance, ya rungume ta yana rarrashin ta. Bangaje shi ta yi kafin ta soma faɗin, "Dama wannan shine ƙudurinka a kaina? Dama ka yi niyyar raba ni da mutunci na ko? Ni ce ma banza da na biye maka ka ce za ka taimaka min akan Irfan ya so. Dama wannan shine taimakon? Na tabbata ko da a ce Irfan zai so ni, ba zai taɓa so na yanzu ba." A yadda saurin saka hannunsa ya akan bakinta alamun ta shiru. Da ƙarfi ta ƙara ture shi, ta shiga bibbike shi tana watsa mishi mugun kallo, tana faɗin, "Ka cuce ni, mugu kawai, azzalumi." Sosai a yi rungume ta yana rarrashin ta yana, "Ki saurare ni ki ji me zan ce. Da kike cewa na miki rafe, da kike cewa ne miki fyaɗe, wa ya ce fyaɗe ne miki? Da kanki kika bani kanki cikin sauƙi ma kuwa." Cike da masifa take faɗin, "Saboda ka bani kayan maye na sha ba, hankali na ya gushe, shi yasa na biye maka ai. Ya isa haka." Ya daka mata a tsawar da sai da ta firgita kafin ya ci gaba da faɗin, "Ke mahaukaciyar ina ce? To na takura ki ne da ki sha? Ai ba na tilasta miki ki sha ba. Kuma na tabbata yanzu da kika sha ai kin ji canji a jikinki." Ya mata murmushin keta kafin ya ci gaba da faɗin, "Ke bari na faɗa miki yanda muka fara, ki bari mu ci gaba. Idan kika haƙi, kin san zan sanarwa Irfan komai, sannan zai daɗa tsanarki akan na da, sannan babu wanda zai yarda fyaɗe ne miki tunda ke kika kawo kanki. Kawai ki dakata ki ji me zan gaya miki. Idan kika amince mun, kin sami Irfan, kin gama." Daga haka ya fice wasa zuwa falo, ya bar ta nan cikin kuncin zuciya. Dafe kanta ce ta shiga kuka mai tsuma rai. Tabbas abin da Ahija ya faɗa gaskiya ne. Idan ya faɗa, kowa ma a gidan zai tsane ta, har ta mominta. Balle Irfan da dama ya tsane ta. Biyewa Ahija shine kaɗai mafita a gare ta, don kuwa ba ta da wata mafita. Da wannan tunanin ta yunkura za ta tashi, ta ƙara jin ta kafar tata tana ciwo. Da haka dai ta daure ta shiga ban ɗaki. Suna zaune shi da injiniya a reception, bayan injiniya ya faɗi ɓatan Aziza har da namban motar Lela da ta fita da ita. Ɗan gajeren tsaki Irfan ya yi sanda wayarsa ta soma ƙara kafin ya matsa gefe yana amsa wayar. Sadiq ne ya kira shi bayan sun gama waya da Sadiq ɗin. Dija ta kira ta soma tambayarsa ko an samu Aziza. "Babu wani batan da ta yi, kawai da yawon ta fita tafi," ya faɗa cike da ɓacin rai. "Haba ya Irfan, kaka faɗa haka mana. Ina za ta je ta zauna har dare? Da gaske bata ta yi. Idan ka ce haka kenan, mu ma lokacin da muka bata yawon mu muka tafi kenan ko?" A sale ya soma faɗin, "Kar ma ki haɗa ɓatan mu da nata. Mu akwai bambanci. Ke da kanki kika ce baki ganta a school ba. To ina ta je in ba yawo ba?" Dija ce ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, "Duk da haka dai idan mutum ya fita to fa sai Allah ya dawo da shi lafiya. Mu dai mu da Allah ya sa tana cikin ƙoshin lafiya." Gajeren tsaki ya kuma yi kafin ya ce, "Bari ku gani, babu ɓatan da ta yi. Za ta dawo ne da kanta." Za ta yi magana ya canza zancen zuwa na soyayya. Nan suka bige da hirar soyayya har ya ɗan samu sauƙin haushin da yake ji. Yana gama waya ya dawo inda injiniya yake. Sauro duk yana cizon su. Abunka da ɗan hutu. Tuni fatarsa ta fara canjawa. "Daddy, please mu koma gida haka tunda mun dai yi complain. Ni fa na san yarinyar nan yawon ta kawai ta fita, tunda kowa ya sani ba school ta je ba." "Ya isa haka Irfan," injiniya da ka mishi tsawa kafin ya ci gaba da faɗin, "Ba na son irin haka, yarinya ta ɓata kuma kana cewa yawon ta ta tafi. Zuwa anjima securities na makarantar za su kawo CCTV information mu gani idan ta tafi makaranta. Muddin ta je makarantar kuwa, za su fito mana da 'yarmu, dan ƙara zan shigar da su." Irfan da bai ce komai ba, amma zuciyarsa tana ci gaba da ayyana masa Aziza yawon ta kawai ta tafi.
Daidai lokacin da securities na makarantar suka kawo CCTV information na aka soma gani, injiniya da sauran officers ɗin suka mai da hankalinsu kan bidiyo ɗin, yayin da Irfan ya koma gefe yana ci gaba da danna wayarsa. Sai aka nuno motar Laila da Aziza a ciki, aka nuno ta shige cikin makarantar. Jim kaɗan aka nuno ficewarta daga makarantar. Injiniya sauke ajiyar zuciya, tabbas Aziza ta fita daga makarantar, to ina ta nufa? Wannan shine babu wanda ya san amsarsa. Injiniya ya godiya sosai ga securities ɗin makarantar. Ƙarfe 9 daidai injiniya da Irfan suka bar station ɗin, kan idan an samu wani labari game da Aziza za su kira injiniya. Sosai ya musu godiya bayan ya cika su da abin arziki. Ran Irfan idan ya yi dubu ya ɓaci kan wannan kazamar yarinyar aka fito da shi da daren nan. Da ba dan Daddy yake tuƙa ba, da tuni ya binciki motar. Haka ya ringa sake-sake a zuciyarsa har suka iso gida. Suna isa Laila ta fito a guje tana tambayar su. Amma da Dija da Saja suka rufa mata baya. Nan takaici Irfan kam wucewa yi ɓangaren sa ba tare da ya tsaya ba. Suna zaune falon, injiniya sai faman lallashin Laila yake. Zuwa yanzu har ta su Nadiya sun shiga damuwa. Suna haka sai jin sallama suka yi, Ahijja ne ya shigo. Aziza na biye da shi. A tamanin Laila ta isa ta rungume Aziza, dukkanin su biyun suka fashe da kuka. Ahijja ya ƙarasa jan gefen Daddy ya soma gaishe shi. Da mamaki injiniya ya ce, "Ahijja, ina ka samo ta?" Ahijja kansa na ƙasa kamar mutumin arziki ya soma sharo ƙarya yana juye-juye. "Na ganta ne a wajen gari, 'yan fashi ne suka sace ta, sun ƙwace motar ta. To dai ni ne na samu na ƙwato ta. Cikin ikon Allah bayan na kira 'yan sanda da suka ji haka shine suka gudu suka bar mu a wajen. Lokacin da na tambaye ta, ta ce min 'yarka ce, na yi matuƙar mamaki, na ce ai ni ma baba ne kai a wajena. Shine na kai ta asibiti aka ɗan gyara mata kurjewar da ta yi." Ilahirin mutanen falon godiya suka shiga yi wa Ahijjo. Babu kamar Laila da injiniya. Ahijjo ya saci kallon Aziza da ke kwance cinyar Laila. Ya kashe mata ido, nan ta mayar masa da martani. Alamun ya yi ƙoƙari. Daga haka ya miƙe yana faɗin, "Babu komai Daddy, bari in duba Irfan." Aziza ta kuma shigewa jikin Laila tana cije leɓe. Police ne suka yi wa injiniya waya cewa an samu motar. Yanzu haka suna nan zuwa. Injiniya kuma musu godiya game da faɗa haɗi da faɗa musu an sami yarinya. Domin duk cikin plan ɗin Ahijja ne motar suka bari a can suka taho domin a ga motar a wani wajen na daban. Kallon mamaki Irfan ya bi Ahijjo da shi kafin ya ce, "Ita ma club ɗin kuka haɗu da ita kenan ko? Kuka gama watsewar ku a can sannan ka ɗauko ta ka ta gida. Kuka shara musu ƙaryar ku. Haka ne ko?" Ya ƙara shi magana yana mai kallon Ahijjo da wutsiyar ido. "Haba Irfan, me haka ne? Wani da abin da na faɗa kenan ƙarya ne? Kar fa ka manta mu abokai ne tun yarinta, wanda kuma daga haka muka zama kamar 'yan uwa. Ya kamata ka yarda da abin da na ce. Me yasa kake tambaya ne, ko dai ita ma son ta kake?" Wata muguwar harara Irfan ya watsa masa kafin ya ce, "Ka gyara bakinka. Ko na rasa macen so ai ba zan so waccan abar ba. Tunda nake a rayuwata ma ban taɓa kallonta a matsayin wata aba ba." Murmushi ya ce kafin ya ce, "Na ga dai tafi yarinyar da kake nema asali da kyau." Bai gama rufe baki ba Irfan ya kai mai naushi sai a bakinsa. Huci yake kamar wanda aka watsawa ruwan zafi. Duk da jini da ke bin bakin Aisha bai hana Irfan shaƙo wuyansa ba. Yana huci yana, "Wannan shine gargaɗi na ƙarshe. Kar na ƙara ji ka faɗi irin wannan magana akan wacce zan aura." Securities ne suka yi gunsu da gudu domin a farfajiyar gidan suke gefen mota a Hijjo. Za su zo kusa da su, Irfan ya ɗaga musu hannu ya ce ba faɗa suke ba, wasa ne. Babu musu suka koma. Aisha ne sa hannu ya ɗan goge jinin kafin ya ɗago yana duban Irfan. Ya ce, "Saboda ita haka da ke ni ko? Kar ka bari soyayya ta rufe maka ido. Ta yaya za ka soma soyayya da wannan yarinyar Dije, yarinyar da baka san asalinta ba? A fa gidan marayu take. Baka san daga familin da ta fito ba. Ai ya kamata dai ka san abin da kai, ka dubi girman family ɗinku, ka dubi arziki irin na mahaifinka. Ka fito daga babban gida ne wanda za a so a ga macen da za ka aura. Duk mutanen da za a gayyata daga ƙasashen duniya, to ka rasa wace yarinya za ka kawo duk a cikin mutane.
Duk matan da suke rububi a kanka, daga kan Turawa, Larabawa, kai har waɗanda ba Larabawa ba sun daɗe suna son ka, kuma za ka iya auren kowacce daga irin kowane family. Amma kalli daga ƙarshe. Ya isa haka Ahidjo, ya ishe ka haka. Wannan ba damuwarka ba ce. Wannan abin ya kasance zaɓi na. Kar ka ƙara kawo min magana irin wannan. Duk abubuwan da ka lissafo akan Dija haka na ganta kuma nake son ta. Wannan ba damuwarka ba ce, rayuwa ta ce ba taka ba. Ka gane ko? Saboda haka babu ruwanka da ni. Ka tsaya iya matsayinka da kake a wajena. Gyada kai Ahidjo sannan ya ce, Irfan, ba zan taɓa gajiya da faɗa maka gaskiya ba. Daga haka ya wuce wajen motarsa. Duk wani abin da ake, Ahidjo ya danna wayar Aziza ta gama sauraron komai. Har ya fice daga gidan, Irfan bai daina bin motarsa da kallon mamaki ba. Yana faɗin, ikon Allah, banda ɗora kai damuwa, ina ruwansa da matar da zan aura. Gajeren tsaki ya ja sannan ya shige ɓangaren amma. Aziza na gama jin wayan nan wani ihu ta kurma gami da zubewa ƙasa, ko zafin ciwon da ke jikinta bata ji ba. Nan kuwa jini ya shiga bin kafafuwanta. Shigowar Laila kenan, a ruɗe ta ga jini na bin kafafuwan Aziza. Birki ce saboda abin da idanuwanta ya gane mata. Ƙirjinta na faman lugude. Amma na zaune saman darduma da ta idar da shafa'i da wutar, yayin da Dija ke ta faman jera mata kayan guga cikin wardrobe. Irfan ya shigo da sallama. Dija ce kawai ta amsa sallama da amma na tasbihi lokacin. Sako suka aikowa da junansu ta idanuwa kafin ya karasa ya soma taya ta jera kayan. Dan marere ce fuska ta alamun ya daina, tana mai masa nuni da amma. Sata kallon amma yi da ke can gefe da su kafin ya matso kusa da Dija sosai, cikin sigar raɗa ya faɗi. Sabida me ba kya so amma ta gane ne? Kina son ki yi mata ƙwacen miji. Dija ce ta turo baki sai da ta saci kallon amma ta tabbatar hankalinta baya wajen su. Kafin a hankali ta ce, please mana ya Irfan. Amma fa za ta iya ji, ni dai babu ruwana. Yana ta magana sosai ta ba Irfan dariya, yana ƙoƙarin mai da dariya. Amma ta miƙe tana ƙoƙarin ninke darduma. Da sauri Dija ta ƙarasa ta karɓa tana faɗin, amma bari na ninke miki. Amma na murmushi ta ce, Khadija, ba kya gajiya. Amma ta kai dubanta ga Irfan wanda take kallon shi. Amma ina, hankalinsa na kan Dija. Duk wani motsi nata yana kallo. Gashi sanye take cikin doguwar riga atamfa wanda ta zauna da rama jikinta, sai ɗan ƙaramin mayafi a wuyanta. Gyaran murya amma tai kafin ta kuma kiran sunansa, da sauri ya amsa yana so sakiya. Dija daga baki ɗaya kunya ta lulluɓe ta. Sadab sadab ta yi ta fice daga ɗakin. Irfan ne ya hau sosa a ƙiya yana cewa, kira ne, ashe kin idar da sallah. Kunnen shi ta kama suka isa bakin gado. Ta zauna, shi ma ya zauna, amma tana riƙe da kunnen shi. Ya ce, kai girani, da zafi fa. Sakin kunnen ce kafin ta ce, hankalinka yana kan soyayya. Yaya ko za ka san na idar? Hannunta na cikin na Irfan tana kallon shi, fuskar ta ɗauke da murmushi. Ta ce, kana son ta ko? Kafin ya yi magana ta kuma cewa, ƙwarai na san kana son ta, ina farin ciki sosai. Dija yarinya arziki ce, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Rungume amma Irfan ya cike da farin ciki, wanda sai da ya tuno lokacin da momin shi take. Tambayar ki nake don ubanki, wani ɗan shegiyar ne kika je kika sakawa jiki ya lalata ki? Da kyar Aziza ta kwaci kanta kafin ta yi wa Laila bayanin komai. Zaman dirshan Laila ta yi a ƙasa ta shiga jero salati tana tafa hannuwa, na shiga uku na lalace. Yanzu Aziza, dama wayanki na banza ne, shikenan ya muki wayo ya raba ki da abin da ba za ki taɓa samu ba. Ko da da kuɗi ne. To kuwa ya tsokalo wutar da ba zai iya kashewa ba, sai na je har gidan ubansa na ci uban shi tunda ya lalata min ya. Cikin sauri Aziza ta katse ta da faɗin, ki rufa min asiri momi. Wallahi ya ce idan magana ta fito zai faɗi komai, kuma dole Irfan ya tsane ni har abada, sannan babu mu yarda da mu. Wai ma meye abin damuwa momi, tunda dai ya ce zai mun hanya na sami Irfan. Ai shikenan, ko raina ne aka ce na miƙa saboda Irfan zan miƙa balle. Da ta gama rufe baki ba Laila ta bige bakin ta ce, rufe min baki sokuwar banza kawai. Ki shirya, da sassafe zan kai ki asibiti. Daga haka ta fice, zuciyarta na ci gaba da zugi. Wani ɓangaren na zuciyarta na faɗa mata gado ta yi. Barewa ba za ta yi gudu ba ‘yarta ta yi rarrafe. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.